Abokanan aikinsu mun san jajirtattu ne a gidansu.
Mm.
Saboda za ka ga biyayya ga miji suna da ita, kula da yara suna da ita, addini suna da ita.
Mm.
Kuma sau da yawa akan samu wasu ma da ko da a ce wasu waɗanda suka zo da wasu mugayen halaye wurin aiki, mata kenan, ko kuma irin na sake jiki haka a wurin aiki.
Eh. Mm. Na'am.
Akwai waɗanda su dan suna wurin da an gansu an san ba zai yiwu ba.
Mm.
Sannan kuma akwai matan da ko mazaje a wurin aiki ɗin in suka gansu ba sa kawo wani mugun wasa tsakaninsu da wasu matan aure ko kuma ma yara mata gaba ɗaya.
Mm. Mm. Eh. Mm.
So a ce mace wadda take aiki wai ko ana mata wani mugun kallo, gaskiya wannan mummunar fahimta ce.
Mm.
Saboda mai aiki kusan ɗaya yake da mai sana'a.
Mm.
Yadda mai aiki ke mu'amala da mutane, haka mai sana'a ke mu'amala da mutane.
Mm. Mm.
Sannan wadda ma bata aikin bata sana'a tana zuwa kasuwa.
Mm.
So tana mu'amala da mutane.
Mm.
Shi mutum natsatstse Allah ke yin shi kuma Allah ke kare shi. In mutum yana so ya ɗauki wani hali wanda ba mai kyau ba, ko a ina yake zai yi shi.
Mm. Mm.
Shi ne kawai. Amma aiki ai dole ne mata su fito su yi aiki saboda akwai ayyukan da dama can ayyukan na mata ne.
Na'am.
Ba sai na maka misali ba.
A ki ba da misali mana saboda masu kallo ba dan ni ba ko dan su ai.
To kama eh to kaga kamar aikin asibiti.
Mm.
Sannan kuma okay, za a ce aikin asibiti yanzu za ta ce dama aikin asibiti ko koyarwa.
Na'am.
To ko a ma'aikatu manya akwai wurin da in babu mata a wurin aikin ba zai yiwu ba.
Na'am. Mm. Kwata-kwata.
Kwata-kwata.
Mm.
Saboda yaran nan da kuke kawo wasu, akwai mutane da yawa za ka je ka tarar uwayen gidansu mata ne a wurin aiki.
Mm.
Za su ce maka kakkai kaza saboda ita mace in dai cikakkiyar mace ce a kowane lokaci uwa ce.
Na'am. A kowane yanayi.
A kowane yanayi za ka tarar uwa ce.
Mm. Mm.
So saboda haka za ka tarar za ta ce ma wane kada ka yi kaza, ka yi kaza, ka kula da kaza.
Mm.
A matsayinta na uwan nan a gida, a wurin aikin ma uwa ce.
Mm. Na'am.
Dan akwai da yawa ma za ka ji ana ce musu uwar ɗaki na ko mommy ko mama a wurin aiki ɗin.
Mm. A wajen aikin kenan. Mm.
Yauwa. Sannan kuma waɗanda ke so su kawo shaiɗanci suna shakkan su don sun san ba za su yadda ba. So wannan kaga dole ne mata su fito su yi aiki, su kama su kula da mazan ma kansu ke wurin aiki kuma su kula da mata in sun shigo wurin aiki.
Mm. Mm. Na'am.
Mm.
To, idan kika kalli ko idan muka kalli tsari na addini da kuma al'ada, za mu ga a al'adance idan aka ce musamman idan muka ɗauki al'ada ta Hausa, za mu ga idan aka ce wannan mace tana aiki kamar ba a cika ɗaukar ta kusan cikakkiyar mace ba misali, wadda za ta iya baiwa 'ya'yanta tarbiyya duk da za mu zo wannan ɓangaren.
Mm. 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 Mhm.
Sannan kuma a addini ma ba mace aka ɗora wa nauyi ta ɗauki wata ɗawainiya a cikin gida ba.
Mm.
Haƙƙi ne wanda yake na namiji.
Mm.
Mutane ana kallon wannan gaɓar.
Mm.
Sannan kuma ga mata sai su ce lallai sai sun yi aiki. Wataƙila aikin ma ba wani wanda ya shahara ko yake wanda zai taimaka mata ba ne ko ci gaba a cikin a kanta ko a cikin al'umma.
Kawo wani abu. Mm. Mm. Mm.
Menene ya sa matan suka mayar da hankali kan cewar lallai sai sun yi aiki? So suke su yi kuɗi ne ko kuma a'a so suke yi su zamto wato suna yin kafaɗa da kafaɗa da maza a kowane ɓangare?
To gaskiya kaga kowacce akwai dalili.
Mm.
Kaga kai ma kanka ka faɗi fanni biyu.
Na'am.
Kowacce akwai dalili.
Mm.
Wata kawai ta yi aiki, ta yi karatu, tana so ta taimaka ma kanta, ta taimaka ma iyayenta.
Mm.
Saboda gaskiya akwai rauni yanzu a zamantakewa aure har dai in ya zo game da kula da gida, ba wadda za ta sami yadda take so.
Mm. Mm.
To kuma yanzu rayuwa ta zo ta yi wuya. Kowa yana buƙatar ya taimaka ma kanshi ta wannan gefen ko ta wani abu. Ai shi namijin da ya isa ba sai ya ce mace ta ba aiki ba.
Na'am. Mm.
Mu da muke aiki akwai matan da suna zaune gidajen mazajensu kuma ina tabbatar maka da cewa abin da suke yi kai ba ka yi saboda me?
Mm. Mm.
Saboda suna samun goyon bayan mazajensu.
Mm.
In mutum ya samu, matar shi za ta samu.
Eh.
Zai nuna mata in ya ji wani abu zai ce mata ki kawo kuɗinki za a yi kaza, za a yi kaza.
Haɗaka kenan?
Eh, ko ba haɗaka ba, kamar yanzu ya ji an ce ana yin wani abu na saye da sayarwa kuma ana cin riba.
Mm. Na'am. Mm.
Zai dawo gida ya ce matar shi wance eh ana fa yin kaza da kaza.
Na'am.
Kuɗin nan naki bari a sa miki.
Mm.
In ta yarda ta amince sai shi kenan. Shi ne zai business ɗin, shi zai dawo mata da kuɗin. Akwai mazan da sun kai haka.
Na'am.
Akwai matan da za su ce maka wallahi ba sa siyan komai, miji ke yi. To amma duk da suna aiki.
Duk da suna aiki. Mm.
To in irin wannan mijin in ya ce ka saurara, dole ka saurara mishi. Amma yanzu zamani ya zo kusan duk wata matsala da take tasowa a wurin aure gaskiya tana da alaƙa da samu ko rashi.
Mm. Mm.
Ba a yi cefane ba, ba a biya kuɗin makaranta ba, ba a biya kuɗin haya ba, za a kai contribution gida, mutum bai da yadda zai yi, ina son kaza ba yadda zan yi.
To maimakon aikin ba za a iya yin waɗansu sana'o'in a gida ba, saboda ƙila za mu iya ganin fitar ma ta ya danganta da irin fita wurin aikin da kuma irin aikin da macen take yi.
Mm, haka ne. Akwai kaga kowa da yadda Allah ya yi shi.
Mm.
Akwai wanda duk yadda kai da shi ba zai iya yin sana'a ba, aikin nan zai yi.
Me yasa?
Yanayin shi ne haka.
Kamar yaya yanayinsa ne haka?
Ai yanzu kamar kai.
Da mata ba sa yin aiki, aiki daga baya ya zo.
Mhm.
Menene yasa kuma zai zamto a ce lallai lallai mace sai ta yi aiki?
Saboda yanayin rayuwar abin ya zo ya cimma zamani.
Mm. Idan na fahimce ki dai kusan wato rashin ɗaukar nauyin matan da mazan ne ba sa yi, ya sa matan suke aiki?
Ba yanda za So da yawa, so da yawa rashin ɗauka.
Na'am. Yanzu da a ce maza za su ɗauki nauyin matansu gaba ɗaya, za su bar aiki kenan ko kuma ba za su damu da aiki ba?
Da yawa ba za su damu da shi ba.
Mm.
Because aiki akwai wahala.
Mm.
Aiki akwai wahala.
Mm.
Duk wani tashin hankali da wani wahala aiki mata fa suna haɗuwa da shi a wurin aiki.
Na'am. Eh.
So akwai lokacin da ma mutum zai tunanin kai inda ma zan iya barin aikin nan in huta.
Mm.
Yanda duk wata wahala namiji ke sha a wurin aiki mace na shan irinta ko ma fi.
To ai kin san wasu sun ce wasu sun ce duk abin da namiji zai yi mace ma za ta iya yi.
Ai to ko mazan suna cewa suna so su bar aikin.
Mm.
Mun sha ganin maza su zo ofis su yi kuka saboda stress. So ba mata ba ne kawai, abin da ke faruwa ne da maza yake faruwa da mata.
Mm.
Ba wani zancen a'a, kaga duk inda aka bar abu yanda ya ɗauko tsari a addinance da ƙarshen shi sai an sha wahala.
Mm. Mm.
Ba yadda za a yi kana zaune tare da mace ba isasshen ci, ba isasshen sha, babu kulawa,
Mm.
babu kulawa ina kika je, ina kika fito, me kike so, abubuwan buƙatanta.
Mm.
Sannan kai tsammanin za ta zauna kawai tana jira sai yadda kai ita. Kai kuma ba lallai ne a ce kana da shi ba, ba ka yi ne. Akwai wanda yana da shi ɗin ba zai yi ba. To kaga duk ire-iren waɗannan mutanen yawancin mata ina tabbatar maka da idan suka je suka tarar an yi musu kamar 70% za su iya haƙura.
Mm.
Na akwai matan da kwata-kwata ba sa son aiki. Na sha haɗuwa da mata da za su ce min su ba sa son aiki.
Na'am. Kwata-kwata.
Ba sa son aiki, ba su iyawa.
Na'am.
Mm.
To mu kalli irin ƙalubale da ake fuskanta. Duk mace wadda aka ce wannan mata ce tana da maigidanta tana da aure, za ki ga tana da nauyi ko haƙƙi da yake kanta. Misali, kula da mijin shi kansa, akwai batu na yara, 'ya'ya idan suna da su.
Mm.
Wasu matan aikin da suke fita za ki ga ƙila sun fita ƙarfe 7 ko ƙarfe 7:30.
Mm.
Ba su dawo ba sai 5 ko wani lokaci kusa da haka ko makamancin wannan.
Mm. Mm.
Babu isasshen lokacin da mata za ta samu ƙila ta ja 'ya'yanta a jiki ko ta kula da tarbiyyarsu. A ɓangaren maigidan ta tafi ƙila ta gaji, shi ma ya tafi ya dawo a gajiye. Wane ne zai rarrashi wani?
Sai su rarrashi juna. Ai yanayi ne ya kawo. Kaga kaman maganan yara.
Yeah. Mm.
Akwai case da muka yi treating.
Na'am.
Kaga kamar yara yawanci yanzu tare ake fita da su aiki.
Yaran ake zuwa da su wajen aiki?
Eh. A'a, tare ake fita, nufi na idan iyaye suka tafi wurin aiki yara sai su tafi makaranta.
Na'am. Eh. Na'am.
Yauwa, idan makarantar da ake tashi kamar ƙarfe 3 ce a tafi islamiyya ƙarfe 4, kaga wannan awa ɗaya ɗin ita ce kawai suke da su dawo daga makaranta, in abinci za su ci su ci, duk abin da za su yi su yi a lokacin.
Mm. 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 Na'am.
In kuma irin makarantar nan ce da ke azarce, kusan lokaci ɗaya za su dawo da iyayensu.
Eh. Da iyayen. Na'am.
So kaga gaskiya lokacin za a ce ba su tare da 'ya'yan ƙalilan ne duban yanayin rayuwa ta yanzu.
Na'am. Mm. Eh.
To kaga wannan kenan. Sannan shi ma namiji, ai dama an ka auri mace mai aiki, ka san dole akwai abubuwan da sai ka yi mata raguwa a kansu.
Mm. Mm.
Saboda yadda ka fita ka je ka sha wahala, ita ma haka nan ta fita ta je ta sha wahala.
Mm.
Kuma ka yadda shi yasa take aikin nan.
Mm. Mm.
To yadda ita sauƙinta ma ita saboda tana aiki, ta riga ta fahimci yadda yanayin aiki yake.
Mm. Mm.
Wata rana ka ji daɗi, wata rana ka sha wahala. Saboda haka in akwai fahimta, kawai wance eh yau kin san abin da aka yi, ai an yi kaza an yi kaza, daga nan za ta gane yanayinka na rana.
Na'am.
Ko kuma ka zo kawai da ta ce maka kai bari kawai yau bari in huta, bari ina buƙatar in samu natsuwa ta minti 10 ko minti 15.
Mm. Mm.
In tana da fahimta za ta ce je ka. Ko kuma ma su ba juna shawara, ai a wurinmu da aka yi kaza haka da haka da haka aka yi, ko eh a mu ma wurinmu da aka yi kaza haka da haka da haka aka yi. To kaga wannan ma kamata a ce sun ƙara ma juna ƙarfi, saboda suna cikin abu iri ɗaya ne, wannan sai ya kawo tashi nashi experience ɗin, ita ma ta kawo nata experience ɗin.
Mm. Na'am.
To in dai da fahimta, kaga maimakon a samu rauni, ƙarin ƙarfi za a samu.
Mm. Mm. Na'am. To masu kallo da sauraro, kada ku manta a shirin Ku Matso Mu Tattauna kuke kallo kai tsaye daga ɗakin gabatar da shirye-shirye na Matashiya TV, inda muke tattaunawa da Hajiya Aisha, guda cikin mata waɗanda suke yin aiki, kuma muna tattaunawa akan irin rayuwar da su kansu matan suke ciki a yanayi na aiki da suke tsintar kansu a ciki, kuma musamman waɗanda suke da aure. Za mu kalli batu irin na ƙalubale da mata suke fuskanta a wuraren aiki, musamman idan ya zamto a ce mace, duk inda aka ce akwai mace da kuma maza a wajen, ba za a rasa waɗansu ƙalubale da ake fuskanta ba.
Mm. Mm. Mm.
Me kika fahimta ko kika sani na daga abubuwan da ake iya fuskanta na ƙalubale ga mace da take yin aiki a tsakanin maza
Ke kada a wurin aiki?
A wajen aiki?
To ai ka san shi alƙawarin Allah baya tashi.
Mm.
Kuma a ko'ina tsakanin maza da mata kowa shi zai kare kanshi.
Mm.
Number one dai wanda mutane ke fara hangowa shine za a ce ko a ce wani namiji yana neman wata mata aure ko wani abu makamancin haka yana shiga, ko kallo ma haka yana shiga, ko kuma a ce mace ta cika kwalliya ta je wurin aiki, ko kuma a ce a'a ta cika magana da maza, ko kuma akwai mazan da su ma shaiɗanu ne, ko ina suka je hira kawai da kowa, ba magana aiki.
Mm. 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 Eh. Na'am.
So kamar irin waɗannan, abin da zan ce kawai babu wanda ya isa ya tada alƙawarin Allah.
Mm. Na'am.
Mace ita za ta kula da kanta, ta kare kanta, ta yi addu'o'i, ta je wurin aiki.
Mm. Mm.
Ba wani abun ɓoyo ba ne, hakan tana faruwa.
Na'am.
Amma ya rage gare ta ta natsar da kanta.
Mm.
Sannan baya da bayan haka, shi aikin kanshi, mata kansu suna ma juna hassada.
Mm.
Ita mace da ta fara aiki, abin da ake take gudu a yi mata mugun suna.
Mm. Mm.
To so da yawa ko da a ce ƙoƙarin nata na kanta ne, ta iya ta sani, da an ɗaukaka ta ko kuma an nuna ta iya, sai ka ji wasu ƙananan zance suna fitowa.
Na'am. Mm. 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 Ga ɓangaren maza kenan ko kuma ga ɓangaren mata?
Maza da mata.
Duka?
Eh, ai ita mace abin nata duka biyu ne.
Eh.
Mazan su ta
Daga wane ɓangare aka fi fuskantar ƙalubalen?
ya danganta da yanayin ofis ɗin. Ya danganta da yanayin da mutanen da ke wurin.
Ya danganta da yanayin mutanen da suke a wajen kenan? Mm.
Akwai mata da idan wata na yi za su tsaya mata ma don tana mace ne. Za su yi ƙoƙari su tura ta don tana mace ne. Amma akwai in maza kuma suka tasa ka a gaba a wurin aiki, sai a ga dan me yasa kana mace za ka yi kaza.
Mm. Mm. Na'am.
Wato sai ka ninka ka ninka za ka yi abu kuma za a hana, za a tauye maka haƙƙinka ba don komai ba. Shi wanda ya kamata ya baka haƙƙin ma tsoro yake ji ya nuna cewa ka iya, saboda ka a yi tunanin ko akwai wani abu tsakaninku.
Na'am.
Sannan kuma akwai raini wurin sa'o'i, akwai raini wurin na ƙasa da kai, ba don komai ba don kana mace. Saboda haka shi yasa yawanci in ka samu mace a wurin aiki za ka tarar da ita tana da zafi.
Me yasa amma?
Saboda tana gudun raini wurin sa'o'inta ko kuma na ƙasa da ita kar su yi mata kallon dan tana mace ne. So shi yasa kaga sai ta
Kamar gazawa kenan?
Eh to, kamar gazawa ko kuma za su iya yi su wuce ba ta ce komai ba. Rauni, su dubi rauninta. Ko kuma a'a, kar a ce ai su wane ne ke ɗaga ta, saboda haka kar ta yi aikin a ce okay, eh kin yi ƙoƙari, gashi an ƙara miki girma ko wani abu. Shi wanda ya kamata ya miki yana gudu. Ke ma kina cewa yanzu za a ce kaza, but ba haka ba ne. Shi yasa yanzu muke encouraging mata, duk abin da za ka yi ka tsaya ka yi iya jiki iya ƙarfi. Ai akwai abin da ya fi ƙarfin waiwai saboda za a gan shi ya fito.
A zahiri.
A zahiri ya fito, ba yadda za a yi, dole a bar maka.
Na'am.
So kaji cikin ƙalubalen da mata ke samu, wanda wani bi ma wanda bai kai ya kawo ba sai ya nemi gaya maka magana. Ana samun lokutan da wani ma zai samu ya zugo miji. Ya zugo miji dan Daga cikin ma'aikata.
Daga cikin ma'aikata kenan?
To ai abin in ya kai wani lokaci competition ne. Promotion yana zama, ƙarin girma yakan zama kaman competition.
Eh, ya zama kamar gasa.
Kamar gasa. To in ya fara kaiwa wannan abun, ita mace kawai dama da an ce ga wani tare da ita, shikenan, an ce an gama da ita.
Na'am.
So saboda haka ƙungiyoyin mata sun taso suna nuna mata za ki iya, ba sai dalilin wani ba. Sannan akwai yanzu gender based officers yanzu ake da su. Duk wani wanda yake buƙatar ya yake so ya cutar da ke don kina mace, da kin je kin kai ƙara, to za a san yadda aka yi da shi. Sannan a kowane office ya kamata a ce yana da wannan officer ɗin na gender based.
A irin wannan ofisoshin kenan. Na'am.
So gaskiya ana ƙoƙari ƙwarai da gaske a ga cewa mata an ba su haƙƙinsu a wurin aiki, duk da dai dama aiki kwata-kwata ba wai sauƙi ne da shi ba kamar yadda maza ke
Kamar larura ne kenan?
Ba lalura ne ba, amma duk abin da ka yi ƙoƙari. Bari in baka wani labari.
Na'am.
Akwai wani lokacin da technology bai yi ƙarfi ba sosai. Ɗan uwanku ne, ɗan gidan TV. Akwai program ɗin da yake yi. To akwai abin da ya kamata a ce yana juyawa a cikin program ɗin, logo ɗin particular program ɗin a ce yana juyawa.
Na'am.
To sai ya yi shi kusan na sati ɗaya. Yana zuwa ya je ya dawo, a yi ya crashing. Aka samu aka ce ai yau za a gama.
Na'am.
Mutumin nan ina maka magana ya fi shekara, ko a lokacin nan ya fi shekara 45.
Na'am.
Da aka zo aka kunna.
Yana aikin ko a raye?
Yana aikin.
Rayuwa.
Yana aikin. Da aka zo aka kunna abin nan, ran da ake tunanin yayi, da abin nan ya aka ce yayi crashing, ya ga abin duk yayi wahala ta sati ɗaya yayi crashing.
Na'am.
Sai haka da babbar rigar shi ya sa kuka. Magidanci ne. A gidan shi ba a san yayi ba. To amma matar shi ma'aikaciya ce, ta san irin waɗannan abubuwan na iya faruwa.
Na'am.
Sannan akwai matar da na taɓa zuwa na tarar da ita a office. Ta shige tana kuka a office. Na ce mata menene? Ta ce min stress ɗin aiki ne kawai.
To yanzu misali, a fahimtar ki, aiki da mata suke yi a yanzu, akwai ci gaba ko nasara a kai?
Ƙwarai da gaske.
A kansu da kuma al'umma?
Akwai, ƙwarai da gaske.
Kamar me za ki ba mu misali a kai?
Kaga yanzu dai a dukkan aikin da ake a duniya, gaskiya ni dai ban yi tsammanin akwai wani aiki wanda za a ce mace ba ta yi ba.
A yanzu.
A yanzu. Koyaushe za ka tarar mace tana yi. Sannan kuma ka san duk abin da uwa ta sani, ɗanta na sanin shi. Ko dai da wasa, ko da hira, ko da yaya ne. Saboda haka duk aikin da kake yi a office, yaranka suna fahimtar shi da kaɗan da kaɗan, sannan suna ɗaukar interest.
Ko da bai zo ya zama shine rayuwarsu ba, ba shine aikin da suke ba, amma za su samu sanayya a cikin wannan aikin. Yauwa. Saboda haka ka ga yanzu mata suna ayyuka daban-daban, ko ina sun shishiga, ba wani aiki da za a ce wai mace ba ta yin shi a yanzu.
A yanzu.
So saboda haka ka ga an samu ci gaba. Akwai mata muna jin daɗi, akwai mata musulmai da suke shigowa suna ƙara mana ƙarfin gwiwa, suna tabbatar da cewa komi an yi shi daidai.
Na'am. Mm.
Yanzu akasari ma kowa nuna mai ake ke ba sai kin bi wane ba, ba sai kin yi kaza ba.
Na'am. Mm.
In fact, akwai mata da haka nan kawai za su tara mata 'yan uwansu su yi musu maganganu akan zama mace.
Eh. Mm.
Shi wurin aiki ba wurin zuwa ne a yi wata mu'amala da maza ba.
Na'am.
Saboda a kusan koyaushe baya ƙarewa.
A wuraren aiki ake samun irin wannan kenan ko kuma eh.
Ko ina ma, in ma a kasuwa kike, in ma a wurin aiki kike.
Mm.
Dan yanzu maganar da nake maka, in na ce aiki ba wai dole sai aikin ofis ba, har aikin sana'a ma.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
A in kina sai da wani abu, akwai wanda namiji ne zai zo ya siya.
Mm.
Akwai wanda mace ce
Ai a iya cewa wannan ƙila mutum ne yake da shi yake da sana'arsa kuma shi yake iya yin duk abin da yake so.
sana'a shi. Mm.
Can kuma ƙila waɗansu dalilai ma ƙila kamar misali da kika bayar a batu na ƙarin girma da waɗansu damammaki da akan iya samu a wuraren aiki da ake ganin ƙila a'a sai an bi ta wata hanyar ko sai an nemi wani abu daga gare ta kafin ta samu wannan biyan buƙatar.
Mm. Malam Abubakar, kowa in ya fara aiki ko sana'a yana farawa ne kamar shi kaɗai.
Mm.
Kamar in ka fara aiki ne ba a fiye damuwa da kai ba.
Mm. Mm.
Kamar in ka fara sana'a ne kai kaɗai ba a fiye damuwa da kai ba.
Mm. Mm.
Amma da ka fara girma, ka fara kai wani
Mm. Mm. Mataki.
mataki.
Mm.
In shago, in da ɗan tebur ne da kai, ka fara kaiwa shago, sai ka ga maƙwabtanka duk sun yi shaguna.
Eh. Mm.
Sannan ku to kaga kusan iri ɗaya ne da wurin aiki.
Mm.
Kana ƙara girma, wahalhalun na ƙara ƙaruwa. Saboda haka sai ka daɗa jajircewa, ka tsaya ka nemi ko aikin ko sana'a.
To da yake mun ba da layi za mu karɓi kiraye-kirayen waya. A masu kallo da sauraro kai tsaye, wato shirin Ku Matso Mu Tattauna muke tattaunawa muke gabatarwa kai tsaye a yanzu haka daga ɗakin gabatar da shirye-shirye na Matashiya TV. Kuma wato shirin yana mai da hankali ne ko muna tattauna batun da ya shafi rayuwar mata waɗanda suke yin aiki. Za ku iya shigowa cikin shirin domin bayar da gudunmawarku. Lambar da za ku iya kasancewa a cikin shirin ita ce 07060859911. Lambar ita ce zan maimaita ko in faɗa a harshen Turanci, wato 08060859911 ko 080 080 96399266. Ita ce lambar da za ku iya kasancewa tare da mu kai tsaye, wanda muna tattaunawa ne kuma a daidai wannan lokaci tare da Hajiya Aisha. Kuma wato shirin kamar yadda na bayyana muna tattaunawa akan abin da suka shafi wato rayuwar mata waɗanda suke aiki. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Malam Murtala, barka da dare.
Barkanmu dai.
Kana tare da Isiya Abdulrashid da ke garin Anguwan Goma.
To Malam Isiya, Malam Isiya, kana tare da mu kai tsaye, ka ji batun da muke tattaunawa?
Hello?
Kana tare da mu, ka ji batun da muke tattaunawa?
Eh, to gaskiya dai yanzu naka fara shiga shirin, ban san ana ban ji abin da ake tattaunawa ba ne akai, amma dai na ji kamar tattauna akan tsakanin ma'aikata mata haka ko?
Na'am.
Eh, to gaskiya wannan haka yake. Gaskiya mafi akasari ana samun ƙalubale dangane da mata masu aiki ko wajen aikin haka ko ɓangaren gida tsakanin da mazajensu.
Mm. Na'am.
Eh, ana samun irin ƙalubale irin wannan sosai gaskiya kam.
To kai menene a fahimtar ka? Kana ji na Malam Isiya?
Eh, ina jin kamar Murtala.
Mecece gudunmawarka a kai? Shin kana goyon bayan hakan ko kuma a'a kana ganin kamar hakan ba ci gaba ba ne a cikin al'umma?
To za a iya cewa ci gaba ne, za a iya cewa ba ci gaba ba ne ba.
Na'am.
Duk zai iya kasancewa eh haka. Amma in har
To amma me yasa? Me yasa?
eh to gaskiya mafi akasari wasu mazajen suna da tsauri akan matayensu akan aikin da suke, ko ɓangaren gwamnati ko ɓangaren wani kamfanoni haka mai zaman kansu.
Eh. Na'am.
Wani shi gaskiya shi ba zai iya jurewa matar shi tana aiki shi kuma ba aiki ko suna canza dokar aiki kenan.
Ya jure ta ringa aiki ba? Na'am.
Eh, da fatan dai za ku tashi lafiya, Malam Murtala.
To muna godiya sosai Malam Isa.
Yanzu na fara sauraron shirin fatan na gode, ina fatan za ku nuna kuma naka.
To madalla. To muna godiya sosai. A 07060859911 ita ce lambar da za ku iya kasancewa tare da mu kai tsaye a cikin wannan shiri da muke gabatar muku a daidai wannan lokaci. Kuma kamar yadda ko ga waɗanda suka riske mu a yanzu, shirin muna tattaunawa ne akan rayuwar matan aure ko rayuwar mata waɗanda suke yin aiki, irin ƙalubale ko kuma irin rayuwar da suke ciki. Kafin kira na gaba, Hajiya Aisha, idan muka kalli rayuwar da ake yi a yanzu,
Mm.
kin yi magana akan yanayin yadda ake fita ƙila da mata da 'ya'ya su fita wajen aiki lokaci ɗaya.
Mm. Mm.
To zai zamto kusan rayuwar da suke yi mafi yawa suna yi ne da waɗansu waɗanda suke a waje ba iyayensu ba.
Mm.
Misali, akwai buƙatar ƙila idan yaro ya je makaranta ya dawo a tarbiyyantar da shi yadda zai kula da wani abu, misali rayuwarsa, tsaftarsa da abubuwa kafin ya shirya ƙila ya tafi wata makarantar ta Islamiyya ko makamancin wannan.
Mm. Mm.
Ko ma a makarantun akan samu waɗansu ƙalubale
Mm.
wanda yake shafar su rayuwar yaran da kuma tarbiyyarsu.
Mm.
Ba kya ganin wannan zai taka rawa wajen ganin rayuwar ko tarbiyyar yaran ta sami tangarɗa
Eh,
idan ana samun irin wannan?
to ai kaga rayuwar ce ta zo a haka.
Mm.
Sannan kuma a lokuta ɗin da iyaye ke tare da 'ya'yansu, akwai abubuwan da dole ne za su nuna musu.
Mm. Mm.
Kamar kula da kansu ɗin da yi kaza ka bar kaza.
Mm. Na'am.
Abu ne da kusan za a ce ya zo ya fi ƙarfin al'umma. Saboda da ai kaga duk wanda ya je makaranta ƙarfe 7:30, ƙarfe 1 ya dawo.
Mm.
To amma yanzu sai ya zama ba haka ba ne. Su ma kansu makarantun aka tafi makaranta ƙarfe 7, sai ƙarfe 3 ake dawowa.
Yaya ne? Mm.
Ƙarfe 4 an fara islamiyya, an taso ƙarfe 6.
Mm.
To kaga ainihi babu lokaci daga wurin ma makarantun su kansu.
Mm.
To ai kaga ba za ka ce kai za ka cire naka yaron ya zauna a gida ba. Sauran suna makaranta shi ya zauna a gida don kana so ka kula da shi. Dole wannan dai ƙalilan lokaci shi za ku yi amfani da shi.
Mm.
Akwai PTA ɗin da muka je.
Mm.
Makarantar islamiyya ce, sai aka ce za a fara karatu na safe, za a kaiwa har ƙarfe 4. A riƙa kawo yara abincin rana.
Mm. Mm.
Sai wata mata ta zo, ta ce ita gaskiya 'ya'yanta ba za su yi ba.
Mm. Mm.
Dukan muka tsaya muna kallon ta, ta ce saboda gidanta ita take yin komai.
Mm.
Ta ce yaranta ba su iya komai ba saboda karatu. Sai ka zo ka tarar da mutum da yana da karatu amma bai iya aikin gida ba.
Mm. Mm. Kamar mata kenan?
To da matan da mazan duka, da matan da mazan duka.
Mm.
Sai ce ita 'ya'yanta gaskiya ba za su yi wannan makaranta ba saboda komai na gida ita take yi.
Mm.
Kuma su ba irin mutanen nan ne da ke barin mai aiki ta shigo gida ba.
Mm.
Kaga ita tana zaune a gida amma abun ya ishe ta.
Na'am. Mm.
Saboda haka wannan dai ƙanƙanin lokacin shi za a yi amfani a yi ƙoƙari a tabbatar da haka ɗin.
Mm. Mm.
In kuma Allah ya sa mahaifiyar ba ta aiki, in suka dawo ɗan lokacin kafin su je islamiyya za ta nuna musu. Ku yi kaza ku bar kaza. In shida ta yi, babansu su ma shi ma ya dawo. Sai a ci gaba daga inda aka tsaya.
Mm.
Kaga ai ba za ka ce ma yaron ka kai ya je makaranta ba ko saboda kana son ya zo ya zauna da kai.
Eh, abin da nake nufi shine a kowane lokaci wata rayuwar yanzu idan kika lissafa misali daga ƙarfe 8 Zuwa ƙarfe 6, awanni nawa aka samu?
Mm. Mm.
Za ki ga mafi yawan rayuwar da suke yi a waje ce.
A waje ne.
Kuma yaro kan rayu da shi ne don ka ga ƙila wani abu da yake yi mara kyau ka gyara masa, ka ɗora shi a kan hanya. Yayin da baya gabanka ba ka san me yayi mai kyau, me yayi mara kyau ba. Sai ya je ya daɗe yana wata rayuwar ma ba tare da kai kana da masaniya akan rayuwar da yake yi. Kuma wajibi ne, haƙƙi ne a kanka ka kula da tarbiyyarka da wato tarbiyyarsa.
Tarbiyyar ɗan. To Malam Abubakar, lalle wannan sai a gyaro ta daga makarantu kenan. Idan suka rage lokutan da yara ke zama a makaranta, kaga sai iyayen su zauna a gida su kula da wannan tarbiyya. Ba ita za ta ce kada yaro ya je makaranta ba.
Na'am. Na'am.
In dai har yaro zai je makaranta, to ko zai yi wannan daɗewar. Shi yasa nike gode ma malamai da iyaye waɗanda in suka tashi addu'a suna yi ma yara ne gabaki ɗaya.
Na'am. Eh.
Ba 'ya'yansu ba kawai. Saboda yau in ka ce ɗanka kawai za ka yi ma addu'a, to wanda ke tare da shi fa.
Na'am.
So shi yasa muke ƙara ma mata ƙarfin gwiwa. Akwai yadda na ce maka mace duk ita inda take uwa ce.
Eh.
Akwai wanda a makarantu za ka ga sun jajirce akan 'ya'yan mutane. Yi kaza, bar kaza, yi kaza, bar kaza.
Abin da ya kamata.
Abin da ya kamata ka yi, wanda ya bai kamata ba ka bari. Sannan kuma akwai makarantun da suna ƙoƙari, suna ƙoƙari wurin yin magana da iyaye. Ki kula ɗanki ya yi kaza, ka kula ɗanka ya yi kaza. To shi ne na san akwai yanayi na in an dawo yawanci an gaji, ba a tsayawa a yi hira, ana kallon social media ana to amma kuma wannan daga mutum ne kai za ka jajirce ka ce a'a. Idan muka dawo daga lokaci zuwa lokaci kaza dole mu haɗu a faɗa yau kai me ya faru a makaranta. Dan ka ga shi yaro in kana jan shi a jiki kuka saba hira tun yana ƙarami, to sai ya kai wasu shekaru kuna hira. Amma in ka saba yana yaro dama ba ka jan shi a jiki ba kwa hira. In ya girman ma ba hira za ku yi ba.
Na'am.
So wannan kai da kanka kai za ka jajirce. A'a, ka dawo me aka yi a makaranta, me ke faruwa? To wannan kuma na iyaye ne. Amma na makaranta kan gaskiya sai dai in makarantun ne za su rage lokaci.
To, masu kallo da sauraro, kada ku manta shirin muna kawo muku shi kai tsaye ne daga nan ɗakin gabatar da shirye-shirye na Matashiya TV. Kuma a wannan rana wato shirin yana duba ne akan rayuwar mata waɗanda suke yin aiki da kuma irin ƙalubalen da suke fuskanta a ciki. Za ku iya bayar da gudunmawarku ta hanyar shigowa cikin shirin idan kuka kira lamba 07060859911, ita ce lambar da za ku iya kasancewa tare, za mu iya kasancewa tare a cikin wannan shiri in Allah ya yarda. Amma kafin wannan za mu karɓi saƙo, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora.
Labarai da
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye. Zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo.
Wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun duƙufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin Ƙasa.
To masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta muna tattaunawa ne akan wato rayuwar mata waɗanda suke yin aiki a cikin wannan shiri na Ku Matso Mu Tattauna. Akwai saƙonni waɗanda suka shigo tuntuni a wannan kafa tun da muka fara wannan shiri. Saƙonni daban-daban sun shigo. Za mu karanta wasu daga ciki. Akwai saƙon Kwamar Jamil Ɗan Madina, ya ce muna tare da ku. Akwai Kabiru Rabo Burintumo, ya ce assalam, kai tsaye nake kallon ku daga nan garin Burintumo da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a Kano. Daga Kabiru Rabo Burintumo. Akwai Matthew Maniyanci Kargon Kuki, ya ce Malam Abubakar barka da wato ina tare da kai. Akwai Salahuddin Abubakar ya ce masha Allah. Akwai Alhaji Abdul Embassy ya ce fata alheri daga jihar Kaduna. Akwai Abdulrahman Lawal ya ce alhamdulillah, ina jin daɗin wannan hira da ke wato da ake yi da Hajiya Aisha Yahaya Uthman tare daga wato Abdulrahman kenan Lawal Faskari, yana yi miki fata alkhairi.
Na gode.
Akwai Nura Mu'azu a Biliya na Kuwa ya ce tabbas akwai ƙalubale ga mata masu yin aiki, ba ga wajen mata wato gidan ba, ba ga wajen wato mijin matar ba. Abin da ba a cewa komai. Daga Nura Ma'azu Biliya na Kowa, Zangon Dakata, Kwanar Tifa, wato WAEC office. Akwai Kwangwamna na Adamci ce fata alheri. Umar wato akwai Umar Elas ne kuma ya ce Hajiya Yahaya Usman. Akwai Isiya Abdulrashid Unguwar Goma ya ce masha Allah, gaskiya mun ji daɗin wannan maudu'i, Allah ka iya mana da iyawarka. Da fatan za ku tashi lafiya. Daga Isiya Abdulrashid Unguwar Goma ga Magira Soba a jihar Kaduna. Akwai to saƙon nasa biyu ya aiko, ya ce masha Allah, gaskiya mun ji daɗin wannan maudu'i naku, Allah ka iya mana. Akwai saƙon Frederick White kenan, shi ma ya aiko mana da nasa saƙon, da alama yana tare da mu. To masu kallo da sauraro, kasancewar wato lokacin da muka ɗiba kusan a iya cewa ya kusan zuwa ƙarshe ko ya zo ƙarshe. Hajiya Aisha, a wannan gaɓa ban san me za ki ƙarƙare da shi ba, musamman ki ba da ƙila ko bakandamiyar shawara ga ɓangaren maza, mazajen kenan da matan da kuma sauran abokanan aiki.
To dama akwai abin da ya ɗan zo min rai ɗazu.
To.
Kaga shi namiji in baya son matar shi yayi aiki, ya kamata ya yi mata abubuwan da zai sa ta bar aikin.
Kamar me?
Ya biya sai su zauna a yi magana.
Eh.
Da kaza da kaza da kaza kike so, a'a za ki iya sana'a kaza ko ba za ki iya ba. Za ki iya aiki a wuri kaza ko za ki, a'a ni ina son aiki, a'a ni ba na son aiki. Kaga so da yawa akwai namijin da zai ce yarinya ba za ta yi aiki, za ta yi aiki sai an yi aure sai ya fasa.
Na'am. Eh. Sai ya ce bai san zance ba.
Sai ya ce bai san zance ba, shi ba inda za ta je.
Eh.
Sannan kuma akwai wanda tana aikin amma yana binta da bita da ƙulli. Kaga zama ba zai yiwu ba.
Bita da ƙulli kamar ya?
Ya hana ta zuwa aiki da wuri, gobe ya ce ba za ta je aiki ba, jibi ya ce ta ɗauko excuse. Duk muna da su, muna ganin irin waɗannan abubuwa. To.
To saboda haka in ka san matarka ba za ta yi aiki ba, ka nemi matar da ka san ta yadda ba za ta yi aikin ba, sai ku zauna lafiya.
Mm. Mm.
In kuma ka san za ta yi aiki, ka kyautata mata zato. Ka nuna mata yadda za ta yi aikin a cikin mafi a'ala.
Mm.
Ka kula da ita, ka ba ta shawarwari, sannan kuma ka sa ido. Don ni gaskiya ina encouraging maza da su sa ido kan matansu.
Na'am. Mm. Masu aiki.
Ko ma wace iri ce.
Mm.
Ba za ka auro 'yan mutane ka zo ka sake ta kamar ba ƙarƙashin ka take ba.
Mm.
Don
Wannan ba za su ce kamar ko takurawa ba ne?
a'a, ai takura daban, wannan kula daban, takurawa daban.
Mm.
Akwai namijin da bai taɓa zuwa wurin aikin matar shi ba. Shi a wurin shi haka ya ga yafi.
Mm.
Akwai namijin kuma za ka ga wurin aikin matar shi an sassan shi.
Mm.
Saboda yakan zo har ya ɗan yi sabo da wasu daga ciki.
Yakan zuwa. Mm.
Kowa ka tambaye shi yana da nashi dalilan. Amma abin da ake buƙata dai kana tare da mata, matarka ce, ka kula da ita, ka ba ta shawarwari. Kuna da yarjejeniya za ta yi aiki ko ba za ta yi aiki ba.
Mm.
Wurin aikinta ka nuna mata yadda za ta yi ta ci nasara.
Mm.
Sannan su kuma a fannin mata, a gaskiya mace bata cika mace ba sai in gwarzuwa ce a wurin aikinta, kuma gwarzuwa ce a wurin mijinta, gwarzuwa ce a wurin 'ya'yanta, kuma gwarzuwa ce a wurin abokanan mu'amalanta wanda ya haɗa da surukanta da abokananta da maƙwabtanta.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Aikin na mata yana da yawa.
To, bari mu ɗaga mu ji kira na ƙarshe da za mu ɗauka.
Bismillah.
Salamu alaikum. Salamu wa alaikum assalam, wa ke magana?
Hello, assalamu alaikum. Sunana Ramla daga Abuja.
To, Hajiya Ramla daga Abuja. Kin ji batun da muke tattaunawa kai?
Eh, na ji. Ina son yin ma Hajiya tambaya ne.
To,
Hajiya, ina son in tambaya in ji ya kike yi da hidiman yara da kuma na mai gida.
To alhamdulillah.
Ina zuwa aiki.
To muna godiya, za ki ji amsar ki insha Allah.
Alhamdulillah.
To kin ji ita tambayar ta. Ya kike fama da hidimar yara da kuma mai gida?
Ai.
Gashi kina tafiya aiki.
Eh to alhamdulillah, da ni daga ni har mai gidana dukan ma'aikata ne.
Mm. Mm.
Saboda haka mun san lokacin zuwa aiki, mun san lokacin dawowa.
Mm. Mm.
Kaga routine ne. Don dukan ku ma'aikata ne, dole ne ku samu routine.
Mm.
Da safe in muka tashi za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza.
Mm.
Yadda ka san timetable, haka nan za ku yi ta yin rayuwarku.
Mm. A tsara.
A tsare haka za ku yi rayuwarku.
Mm.
To in akwai tsari kuma akwai fahimta, babu inda za a samu matsala in dai kowa zai bi wannan tsarin.
Mm.
Kun tashi, kun yi abinci, kun ci, kun tafi da wani. Ba wai fariya ba.
Mm.
A gidana ba a siyan abinci. Ina aiki, mijina na aiki, amma kowa da abincin shi yake tafiya.
Na'am.
Za a tashi da wuri duka a shiryar da waƴannan abubuwa. Kaga za a ce baka gaza ba.
Mm.
Kuma ina so in gaya wa mata,
To amma waɗanda suke samu ba sa iya aikin, ba sa iya abincin, sai dai su sa 'yar aiki ta yi fa.
eh to gaskiya in mace na aiki dole ne kaga kamar da safe kana gudu kana shiri, ko ka zo ka duba za ka ce duba mun bari in je in dawo.
Mm. Mm.
Ka je ka yi wanka ka zo ka duba. Ai in ka ɗauki aiki dole ne sai ta yi aiki. Tunda ba kai za ka koma kana aiki, kana zuwa wurin aiki kuma kana mai aiki abinci ta ci ba.
Mm. Mm.
Saboda haka dole ne za ka ce duba mun, ko ƙanwarka ce ko ƴarka ce, za ka ce duba mun in je in dawo.
Na'am.
To ban san wane fanni kake cewa ko a ce mai aiki ta yi ba.
To saboda dai yanayi na lokaci ban san me za ki ƙarƙare da shi a ƙarshe ba.
A'a.
Ah, tunda lokaci ya riga ya ƙure.
Yauwa kamar yadda nake cewa na ce sai in mace jajirtatta ce a wurin mijinta, a wurin 'ya'yanta da kuma wurin aikinta da kuma kama kanta.
Mm. Na'am.
A daina bari ana mata masu aiki mugun suna.
Mm.
Saboda gaskiya yawancin in ka je ka yi mu'amala da su za ka gane ashe ma mutanen nan kawai sheri ne ake musu. Akwai mata da yawa da basa aiki suna zaune gari banza suna yin abubuwan da mata ma'aikata ba masu da lokacin yin shi.
Mm. To bari mu ga ina dai mun ɗauki waya ta ƙarshe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina wuni, ina gajiya.
Ba gajiya, da wa muke tare?
Da Halima Abu.
Na'am.
Ina magana daga Maiduguri.
To. Kin ji batun da muke tattaunawa?
Eh, na ji.
Na'am.
To ni a batuna shine, a'a. Hello?
Muna tare da ke.
Oh, kuna tare da ni ko?
Ƙwarai kuwa.
Nawa batun shine batun mata masu aiki da suke da ƙananan 'ya'ya. Hello? Hello?
Muna tare da ke, ke muke sauraro. To, ta gudu. Dama dai kusan
Eh to ai ka san abin da yasa ake cewa ka jajirce wajen aiki, ka gane kan aikinka. Akwai wani leave da ake yi ma mata na wurin aiki wanda ake cewa nursing mother. Bayan ka gama wannan leave din maternity da ake yi na bayan ka haihu, akwai wani ƙayyadadden lokaci da za ka yi, za ka cire awa 2 daga cikin lokacin aikinka. Da shi da ka kai lokacin kawai kana iya tafiyar ka gida. To shi yasa ake cewa ko me za ka yi, ka tsaya ka zama jajirtacce a kai, because in baka sani ba sai ka zo ka yi ta haihuwa kana tashi ƙarfe 4 bayan za ka iya tashi ƙarfe 2. So shine duk cikin abubuwan da muke magana da in miji yana aiki ko kuma ke ya kamata ki san abin da kike yi, ba kawai kina zuwa aiki kina dawowa ba. Akwai damammaki da za su iya wuce ki. To idan aka ce koyaushe in mace na da 'ya'ya ba za a yi ba, to yawanci kenan mata ba za su yi aiki ba. Tunda kaga muna daɗewa, wata sai ta shekara 20 tana haihuwa. To sai a ce duk wannan lokacin ba za ta yi aiki ba. Kuma akwai ma'aikatu da ke da crèche, wurin aje yara. Idan ka zo za ka aje yaronka.
Kowane ma'aikatu ko kuma a wasu?
Da yawa. Da yawa kuma muna ƙara encouraging ma'aikatu su samu irin waɗannan wuraren. In ka zo za ka aje yaronka, in ka je ka yi aiki ka dawo, za ka zo ka duba yaronka. In lokaci ya yi, za ka cire awa 2 daga cikin lokacin aikinka na kula da yaronka ne, sai ka tafi gida. Ba gashi maza ma sun nemi paternity leave ba an ba su. So
To Hajiya Aisha, muna godiya sosai da kasancewa cikin wannan shiri na Ku Matso Mu Tattauna kai tsaye. Duk da dai kin taɓa shigowa dama a baya sai aka ganki a allo. Da fatan Allah ya mai da ke gida lafiya. A wannan gaba sai ki sallama ga masu kallo.
Amin amin. To jama'a masu kallon mu, mun gode kuma Allah ya taimake mu akan duka abubuwan da muke yi. Allah kuma ya taimaki mata kuma ya sa maza su fahimce mu, su taimaka mana, mu ma mu taimaka musu, mu haɗu mu taimaka ma 'ya'yanmu don a samu ingantattar al'umma.
To kin ce Allah ya taimaki mata, su kuma maza ko? To
A'a, na ce Allah ya taimake mu baki ɗaya, mu taimaki 'ya'yanmu.
yanzu dai kin gyara. To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallo da sauraro, shirin Ku Matso Mu Tattauna kuka kalla dai kai tsaye a wannan rana wanda muka tattauna da Hajiya Aisha Yahaya Uthman. Mun tattauna akan batun da ya shafi rayuwar mata waɗanda suke aiki. Da fatan kun ji daɗin kasancewa a cikin shirin da kuma wato amfana a cikinsa. A madadin wanda ya sada mu da kuwa Ahmad Murtala Ibrahim, ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.